Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Idan har ba ku manta ba, wannan shine jarumi Hamza wanda ya haɗu da wani iftila'i wanda ya ja masa har rasa hancinsa, wanda bai ma iya yin numfashi ta hancin sai ta baki, wanda duk da an kashe maƙudan kuɗi wajen ganin an ceto shi da gyara mai hancin. Wannan shine hoton yadda hancin Hamza ya koma, kuma ya samu wannan matsala ne a hanyarsa ta dawowa daga wata tafiya, wanda 'yan daba ko kuma ce 'yan fashi suka tare su, suka yi musu wannan aika-aikan, wanda ƙarshe dai suka harba masa alburushi ya shafi hancinsa, wanda shine ya yi sanadiyar gargaza hancin. To haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda wannan bawan Allah yake cikin halin ha'ula'i, jama'a da yawa suna yi masa fatan alkhairi da fatan addu'ar Allah ya yi masa wannan damuwa. Hakan ce ta sa aka je faƙoƙon bara ga dukkan waɗanda za su iya taimakawa wajen ganin an ceto wannan bawan Allah, ko da a fitar da shi ne ƙasar waje wajen ganin an daidaita masa hancinsa yana iya numfashi ta hancin ko ya yake. Hakan ne yasa muka ji labari ɗan kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata cewa wani bawan Allah ya ɗauki nauyin bawan Allah nan zuwa ƙasar waje domin a yi masa dukkan abin da ya kamata, kuma ko da abin nawa ya kama zai biya. Da dai can ba a bayyana wane ne shi wannan bawan Allah ba, amma bincikenmu ya tabbatar mana da wannan bawan Allah, wanda dalilin yin wannan bidiyo kenan a wannan lokaci domin mu bayyana muku, domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana alfahari da waɗanda suke taimakon bayinsa idan suka shiga wani hali na ha'ula'i.
Sun riga sun makance. So abin yarda ne.
Hakika wannan matashin jarumi mai suna Hamza ya haɗu da iftila'i kuma ya haɗu da jarrabawa daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna masa addu'ar Allah Ubangiji ya bashi ikon cinye wannan jarrabawar. Hakika ba za mu iya cewa Kannywood komai ba, domin da yawa daga cikin ɗaiɗaikun jarumai daga cikin su sun ba da gudunmawarsu wajen ganin aiki na ɗaya zuwa na biyu da aka yi masa har ya tsinci kansa a haka wajen ceto rayuwarsa. To kadda ya mu cika ku da surutu, kamar yadda muka alkawarta muku za mu bayyana muku wanda ya ɗauki nauyin wannan aiki da za a fitar da shi ƙasar waje domin dawo masa da hancinsa kamar yadda yake kusan a da. Wannan ba kowa ba ne, wannan ne dai da wato 'yan Kannywood suke kira matashi na matasa, wato gwamnan jihar Kogi wanda aka fi sani da Alhaji Yahaya Bello, wanda ya yi shekara 8 ko kuma ya yi shekara 6 yana ƙara shi na 8 yana gudanar da mulkinsa a jihar Kogi, wanda kuma kai tsaye ya nuna wa duniya wato buƙatarsa na zama ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC mai mulki a yanzu, wanda ana gani cewa shine matashi guda ɗaya tilo da ya fito ya nuna aniyarsa na tsayawa takarar shugaban ƙasar. Hakan ta saka da yawa daga cikin 'yan Kannywood ɗin kaso 90 suke goyon bayansa, yayin da suke yi masa waƙoƙi kala-kala na tallata shi akan wannan ƙudiri nashi. Wannan hakan ya saka wato za a iya cewa Yahaya Bello da jaruman Kannywood 5 and 6 ne, wato 5 da 6 ne, domin ko ba komi yana shiga al'amuransu, su ma kuma suna damawa a cikin al'amuransa wajen ganin cewa wato sun tunkuɗa shi zuwa matakin gaba, wato daga gwamna zuwa shugaban ƙasa. Wannan shine ya saka wato shi dai Yahaya Bello ya yi yunƙurin ganin ya taimakawa jarumi Hamza tun daga masana'antar Kannywood ya fito.
Da za na furta maka.
Ko ba komai a wannan taƙin za mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka wa shi wannan ɗan takara wato Yahaya Bello da alkhairi, kuma dai mu ƙara yi masa addu'ar idan har wannan kyakkyawan manufar da yake aiwatarwa kyakkyawan manufa ce da take kwance a zuciyarsa, wato sha'awar taimaka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya cika masa ƙudurorinsa da kuma buƙatarsa na zama shugaban ƙasar Najeriya Domin Najeriya yanzu tana buƙatar matashin shugaba kuma mai tausayi da jin ƙai wanda zai fitar da ita daga cikin ƙangin da take a halin yanzu. Ko ba komai, Gwamna Yahaya Bello ya ciri tuta, domin dai zai ceto rayuwar shi wannan matashi, wanda aikin koda ya kama da dashen wani hancin ne za a yi masa domin ganin dai an dawo masa da kamalarsa. Domin a matsayinsa na jarumi da ke fitowa a fina-finai, wani lokaci kuma akan waƙoƙi, to hakan zai ba shi dama ya ci gaba da neman abincinsa. Amma saɓanin hakan zai iya jefa shi halin ha'ula'i, wanda zai iya zama cewa wannan hanya da yake da ita ta cin abinci na fitowa a fina-finai ko akan waƙoƙi wato ya toshe, domin sauyi na halitta da iya samuwa a gare shi. To kun ga dai shi wannan al'amari ya zama wajibi a taimaka masa tunda ba shi da halin wannan kuɗin. Sannan kuma wato danginsa ko kuma mu ce iyayensa ba su da irin wannan halin wannan kuɗi da za su iya kashe masa na fitar da shi ƙasar waje na ɗaukan ɗawainiyarsa. Wannan ya saka wato bijimin ɗan siyasar Yahaya Bello na Kogi ya taso haikan wajen ganin cewa ya tallafawa shi wannan jarumi. To dai Allah ya saka da alkhairi. Abin da za mu iya faɗi kenan daga nan taskar